Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau yau ɗin nan za mu yi maganganu akan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ma'ana masana'antar shirya fina-finai. Musamman ma idan muka yi waiwaye ga abubuwan da suke faruwa kan cewa ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Amal Ahmad tana nema ta janyo wa kanta wato wani babban al'amari, wanda kuma idan ta janyo wa kanta komai fa zai iya faruwa da ita. Musamman ma kwatankwacin abin da ya faru da wannan jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa hukuncin da aka yanke wa Khadija Mai Numfashi ya yi tsauri, wasu kuma suka ce hukuncin ya yi daidai da ita sakamakon rainin da ta kawo wannan masana'anta ta shirya fina-finai, wanda masana'antar shirya fina-finai ta yi mata uzuri ta ɓangarorika daban-daban. Domin an ce a tun da aka kafa masana'antar Kannywood babu jarumar da masana'antar Kannywood ta karrama kuma ta so ta a mutunce kuma ta bibiye ta a mutunce kuma ta so ta yi mata adalci kamar Khadija Mai Numfashi. Amma ita kuwa bata ga hakan ba, ta ɗauki cewa ita fa Kannywood idan ma babu ita Kannywood ba za ta tafi ba. Inda ta ƙara waiwaye ga cewa ita fa idan har aka ce an sallame ta ko an ɗauki wani mataki a kanta, mata da yawa za su bijirewa masana'antar Kannywood, haka zalika maza da yawa za su bijirewa masana'antar Kannywood. Sai ko gashi masu zigata da aka kore ta inda suka koma gefe suka yi laƙwam, inda ko gashi masana'antar Kannywood ɗin babu abin da ya faru. Kamar yadda Khadija Mai Numfashi ta furta cewa akwai abubuwa da yawa da ta yi tsammata, kuma akwai abubuwa da yawa da ta yi mamaki, inda ta ƙara da cewa ita fa ta yi tunanin cewa lokacin da aka ce za a kore ta, ta yi tunanin cewa akwai ƙawayenta da yawa 'yan fim waɗanda za su bar masana'antar sakamakon hukunci da aka yanke mata. Sannan ta ce akwai samarinta da yawa 'yan fim waɗanda suka dinga ziga ta, inda ta ce ita kanta ta yi mamaki da ta ga bayan an sallame ta babu abin da suka yi kuma sun koma gefe sun yi laƙwam. A nan ta tabbatar da cewa tabbas a masana'antar Kannywood a cike take da munafukai. Inda ta furta sunayen wasu manya-manyan jarumai har kimanin guda bakwai, kuma ta furta sunayen wasu manya-manyan jarumai mata wato har kimanin guda huɗu, inda suka ce, inda ta ƙara da cewa su ne suka dinga ziga ta har ta yi abin da ta yi, inda kuma a yanzu za ta furta sunayensu da bakinta ba wai ku ji daga bakin wasu ba. Sai dai kafin nan, ina mutanen da yawa da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za a magance musu matsalar YouTube channel ɗinsu. Ga waɗanda YouTube channel ɗinsu ya samu matsala suka kasa gane kan suka kasa gane gindin shi, ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma ga waɗanda suke amfani da YouTube channel, waɗanda suke so za su sake wani ko kuma suke so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna su zama celebrities a san su a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku ko kuma siyan sabo ko kuma a buɗe muku sabo ku dinga ɗora shirye-shiryenku a kai. Haka zalika ga 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a kan YouTube channel ɗinsu domin magance matsalar YouTube channel ɗinku, ko kuma waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗin suke so a yi upgrading ɗin shi ko kuma suke so a buɗe musu sabo ko kuma su siyi wanda aka tara abubuwa da yawa a ciki. Ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma waɗanda suke sha'awa za su shiga harkar fim, ɓangaren mata ko ɓangaren maza, domin magance matsatsalun da ake fuskanta a cikin masana'antar shirya fina-finai, ɓangaren matan da kuma ɓangaren maza. Ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren wayannan jaruma ko mu ce jarumai da kuke gani kamar haka. Inda wannan jaruma mai suna Khadija Mai Numfashi ta furta cewa tabbas ta fuskanci ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, inda ta ce ba ta taɓa tunanin cewa mata da yawa za su ci gaba da gudanar da acting a cikin masana'antar shirya fina-finai ba. Inda sai dai masana'antar shirya fina-finai ta yi mata uzuri ta ɓangarorika daban-daban, domin a lokacin da ta buƙaci ganin Khadija Mai Numfashi, inda ta ce ita fa ta yi matuƙar mamaki, ta ce an kira ta, ta ce ba ta gari, aka yi mata uzurin ba ta gari, sannan aka ƙara kiranta kira na biyu, ta ce ba ta gari, kuma alhalin tana cikin gari. Inda mutane da yawa sun tabbatar da cewa sun ganta a cikin garin jihar Kano, amma kuma duk lokacin da aka neme ta, Khadija Mai Numfashi sai ta ce ba ta gari. Hakan ne yasa Abba El Mustapha, shugaban tace fina-finai kuma shugaban ɗaukar mataki na dukkanin abin da ya faru a cikin masana'antar shirya fina-finai, ya ji haushi, haka zalika ya fusata, inda ya neme ta ruwa a jallo, ita kwa ta ƙi yadda su haɗu. Aiko daga ƙarshe ya saƙo ya turo mata na cewa an yi suspend ɗinta na tsawon har shekara 2. Wannan abu ya yi matuƙar ɓata mata rai, inda ta ce za a ga abin da zai faru, sai ku gashi babu abin da ya faru. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood.